In few minutes,
A lokaci a dakika kaɗan
I will be speaking on trusting God's timing.
Za mu yi magana akan yadda za ka sa bege Ka sa bege akan yanayin yin abubuwa na Allah.
Trusting God's timing. Indeed, we are living in a very hard times.
Da gaske ne muna rayuwa a zamani na mawuyaci.
Challenges are Many,
Wancan kalubale ya yi yawa,
issues here and there.
Matsaloli da damuwoyi ko ta ina.
We've been trusting God for countless testimonies.
Amma muna begen Allah mu samu shaidu da dama.
Enemies has been Waging war against us,
Magabta su yi ta kawo farmaki.
And the family are scattered, business is scattered, things are not working, Economy is very harsh.
Iyali ya warwatse, kasuwanci ya warwatse, abubuwa ba su tafiya yadda ya kamata.
In fact, too harsh.
Yanayin tattalin arziki na kasa ya zama wani iri.
The currency Doesn't have value.
Kuɗi bai da
Things are high in the market.
Abubuwa sun yi kuɗi yawa kasuwa.
You go to farm And farm to buy kayan miya is a challenge.
Ka je gona ka yi noma ka sayi abubuwa kamar kayan miya yana ya zama rayuwa mawuyaci.
But I want you to know this morning that economy does not affect a believer.
Amma mu sani da safe Tattalin arzikin kasa baya kawo illa ga mai bi.
The Bible says in the book of Isaiah chapter 40 from verse 28 to 31, he said, "Those that wait upon the Lord, Those that wait upon the Lord."
Ishaya 40 daga 28 zuwa 31. Wanda za su jira ga Ubangiji. Wanda suka jira ga Ubangiji.
It means in trusting God's timing,
Ya nuna idan kana sa kana
you have a role to play.
Za ka yi abin da za ka yi.
And the role you need to Play is to wait upon the Lord.
Abin da ya kamata ka yi wato ka jira ga Ubangiji.
You Cannot say you are trusting God for an encounter or for a testimony and you want it to happen on your own time.
Ba za ka ce kana jiran Allah domin ya maka abu kana so ya faru a yadda kake so.
You have to believe Him for who He is because He is God.
Dole ne ka bada gaskiya a yanayin yadda yake domin shi Allah ne.
And you Have to believe that what He said He will do, He will surely do it.
Kuma ka yarda ka bada gaskiya wani abin da ya ce zai yi zai yi kuma.
But on one Condition, not on your time, in His own time.
Amma abu ɗaya ba a yanayin yadda kake so ba.
Because He make things work, He make things beautiful on His own time.
Domin yanayin abubuwa ya yi kyau a lokacin da yake so.
So having that in our mind, it means there is no need to worry about what we are passing through.
Muna da wannan tunanin Ya nuna kar mu damu da abin da muke fama da shi.
It means There is no need for us to cry about the situation that surrounds our life.
Bai kamata mu yi kuka da wani abun da muke fama da shi a wurare da muke zama ba.
Rather, Our mind should be on God.
Amma tunaninmu ya Uba ina
Father, I trust you. My heart is open and I am waiting upon you because you said those that wait upon you shall do great exploit. I know in my exploit, I will do great exploit in my business, in my career, I will do great exploit. In everything I do, it shall be great exploit. Because of that, I am trusting you, and your time shall surely come to pass.
Ubangiji yana bege na ba da gaskiya yanayin abubuwanka yana zuwa ga cika kuma na tabbata kalmanka zai zo ya cika a rayuwana.
Today is our family restoration service.
Yau rana ne na mai da su ga iyali.
A lot of Family have been scattered.
Iyali da dama ya tarwatse.
In fact, There are families that for the past 2 years they've not communicated to their brothers.
Akwai wasu iyali wanda ya kai shekara Ba su ma san inda suke da zama ba.
They don't even know their whereabouts. Ina ɗan uwanku ne yake? I think it's in Lagos or Abuja.
Where is this my brother is?
I can't even tell.
Yana tunani yana Abuja ko Iko.
You are just guessing.
Kana magana ne.
Everything is scattered around you.
Komai da komai a iyali ya warwatse.
Why can't you trust God this morning?
Me yasa ba za ka zama da bege ga Allah da safe nan ba?
Bring back your family together.
Domin ya kawo ya dawo da iyali
Why won't you trust God this morning?
Me yasa ba za ka ba da gaskiya ba?
That everything that the devil have taken away from your family, he will restore it today.
Domin duk wani abin da shaidan ya dauke da iyalinka, Ubangiji ya dawo da shi.
What makes You think that God doesn't have the power to make things work for you today?
Me yasa kana tunanin Allah bai da ikon da zai iya mayar da kai ya yi ayyukan da ya kamata yadda kake so?
You've tried Many options.
Ka tattaba ka yi hanyoyi daban-daban.
You visit herbalist, it doesn't work.
Ka je boka bai yiwu ba.
You try to seek for a man counsel, it doesn't work.
Ka nemi shawarin mutane bai yiwu ba.
Why won't you seek for God this morning?
Me yasa ba za ka nemi fuskan Ubangiji da safe nan ba?
Are you trusting God for restoration in your family? Why won't you trust God for His timing today?
Kana bege Ubangiji
Are you waiting for peace to start working in your family? Why won't you trust God this morning?
Kana da bege
Are you waiting for your business to come back to life? Why won't you trust God for restoration this morning?
Kana bege Allah ya dawo da kasuwancin ka.
Are you expecting work? You are waiting for restoration for what you've lost in the past. Why won't you open up your heart this morning? Say, "Father, I trust you. Restore me all the years that the enemy have eaten."
Ubangiji na ba da gaskiya a gare ka kamar da a shekarun da shaidan ya dauke daga gare ni.
My sister, if you're going to use your strength to make this work in this life, you will suffer.
Yar uwa, idan za ki amfani da ƙarfin ki yi abubuwan da ya zo kan Za ki sha wahala.
You will labor in vain without favor. You will labor.
Za ki ta aiki, aikin ya zama a banza, ba za ka samu sakamako
A sister gave a testimony just now that she wanted to sell a house for so long.
Ta so ta sayar da gida a kwanaki da dama.
Just within few days after prayer, after God's intervention, testimony came.
Amma a lokaci kaɗan da Allah ya bayyana kansa, abubuwa ya faru, shaida ya zo.
I don't know how many years.
Bai san shekaru nawa ka ɗauka ba kana fama.
You'll be suffering. I don't know how many years the challenges has been persisting.
Bai san a shekaru nawa kana fama da wannan ƙalubale.
I am here to tell you this morning, There is a man in the Bible called Job.
Yana gaya mana da safen nan. Akwai mutum a littafi Wannan ana ce da shi Ayuba.
I am very, very sure.
Ya
I am not thinking twice. I am very sure.
Ya tabbatar.
What you are passing through right now can never be compared to what Job has passed through in the past.
Abin da kake fama da shi ba za a taba kwatanta shi da abin da shi Ayuba ya fama da shi ba.
How many of you will you hear that your children are gone?
Yawanci wanda muna nan Wanda 'ya'yanku sun tafi, Kasuwanci ya warwatse.
Your business are scattered. Your flocks are scattered. Every investment that you've invested for your lifetime has been destroyed. And then you will still trust God again for restoration. You still, even if you will not restore me, I trust you. You will give it and you will take it. I have nothing to worry about.
Abin da ka tara ya tarwatse, komai da komai ya watse, amma har yanzu kana ba da gaskiya ga haka zai
To the extent your wife will tell you, "This thing you're doing, you're wasting your time. My brother, this God has forsaken you. Why won't you just curse him and rest?"
Har ya kai ga wannan matanka ta ce, "A dan uwa, famanka nan yayi yawa."
The friends that you've been doing business with have forsaken you. They are calling you names. They say, "This is your fault."
Abokanai wanda kuna kasuwanci tare suna kiranka da sunaye, suna cewa ai wannan laifinka ne.
But Job trust in the Lord.
Amma Ayuba ya sa bege ga Allah.
He trust in the Lord.
Ya sa bege ga Allah.
And the Bible made us to understand in the book of Job 42 verse 10.
Ayuba 42 aya 10.
He said, "And the Lord restored Job with twice what he has lost."
Ubangiji ya dawar da ninki biyu da abin da Ayuba ya bata.
I want you to know this morning, in the story of Job, I pick one thing.
Ka sani da safen nan, a labarin Ayuba, Ya zabi abu ɗaya.
Book of John chapter 1 verse 1. Say, there was a wealthy man in the land of Uz.
Ayuba sura 1.
He's an upright man
Akwai mutum
who fears the Lord.
Wanda yana jin tsoron Allah.
An upright man who fears the Lord.
Mutum ne wanda ya zama cikakke wanda yana jin tsoron Allah.
So everything the Lord has done for Job is on the condition that he's a man that is living right before the Lord and his ways is pure before the Lord.
Duk wani abin da ya faru da Ayuba ya tsaya akan abu ɗaya, ya yarda da Allah, ya ba da gaskiya ga Allah kuma yana jin tsoronsa.
What am I trying to say this morning?
Me yake ƙoƙari?
That your restoration revolves around God's mercy and your kind of life as a believer.
Mai da sonka yana kewaye Yana kewaye ga jinkan Ubangiji.
You have to fear the Lord. You have to live right before the Lord.
Dole ka ji tsoron Allah ka yi tafiya
And living right before the Lord, it means living a sinless life.
Yin tafiya da kyau ga Allah ya nuna ka yi rayuwa ba zunubi.
God is not mocked.
Ubangiji ba za a baya masa ba.
You cannot deceive God.
Ba za ka Abin da ka shuka shi za ka girba.
What you sow is what you reap. You want God to restore you?
Kana so Allah ya maidar da kai?
Before you even go into prayer, I want you to know we serve a God that can restore because He has been doing that for people.
Kamin a fara yin addu'a, Ka sani muna bauta ma Allah da zai iya maida kuma mun saba bauta masa kuma ya saba yi mana rayuwa.
In the book of Joel chapter 2 verse 25, he said, "And I will restore to you the years that the locusts have eaten, the cankerworms, the caterpillars." He said he will restore them, the years, no matter how many years are. Even if it is 1,000 years, he will restore it.
Yoel sura 2 ya yi magana ya ce littafi ya ce zai dawo da komai da komai da ka bata.
Do you fear God?
A tambayan shine, kana jin tsoron Allah?
How is your life?
Ya rayuwanka yake?
Are you living like Job?
Kana rayuwa kamar Ayuba?
Or you just want to live a life of hypocrisy?
Ko kana so ka yi rayuwar riya?
You want God to bless you, to restore you.
Kana so Ubangiji ya maida kai kuma baka so ka bi dokansa.
And you don't want to obey His commandment. I am going to stop here.
Zai tsaya nan.
It's good to pray for restoration.
Yana da kyau ka yi addu'a domin maidarsuwa.
But I want to advise you, Before you engage into prayer, before you accept the declaration, why won't you clean your way?
Amma ga shawari. Kamin mu fara yin addu'a, kamin ka karɓa wannan furci, Me yasa ba za ka gyara tafiyanka ba?
Wash away the way that the blessing will pass through.
Ka yi a ka wanke hanyoyin da wannan albarku za su bi biya?
Why won't you say, "Lord, today I want your restoration.
Ubangiji, ina son
I want my life to be pure before you.
Maidarsuwa, ina son rayuwa na ya zama da kyau.
I want to begin to do your will.
Ina son fara yin nufinka.
I trust in your timing. Before your time comes, which is my restoration time,
Kamin na lokacin ka ya zo, lokacin maidarsuwa, Ina so in bada rayuwa na gare ka yanzu.
I want to give my life to you right now." When his servants come on the altar, anything she declare here, the heaven listen and they stamp it.
Yayin da baiwa Allah ta zo gaban bagade, duk wani abu da Sammai suna
If you are not born again, you cannot walk in that declaration.
Idan baka tuba ba, Ba za ka taba yin tafiya a cikin wannan.
If you are not born again, everything she will pray for you, God's mercy for that prayer to be answered.
Idan baka tuba ba, duk wani addu'a da za ta yi maka, Dan uwa, zai ɗauki jin kan Ubangiji ga addu'a ne ya zo ga cika.
Why won't you make your life right before God right now?
Me yasa ba za ka gyara tafiyanka da Allah yanzu ya zama ba?
Why won't you say, "Lord, here I am, show me mercy again"?
Me yasa ba za ka ce ma Allah, gani nan, kai nuna min jin kai.
I believe that you will restore me the way you've restored Job.
Na ba da gaskiya za ka mai da
Are you worried? Are you in trouble?
Kana cikin damuwa?
The Bible says, "And I will restore the joy of your salvation." Restore unto me the joy of my salvation this morning. If you're not born again, you will never have joy.
In baka tuba ba, ba za ka taba samun salama da farin ciki ba.
I am calling upon all of you this morning Repent.
Yana kira ga gare mu duka Mu tuba.
To repent.
Da mu tuba.
Is the surest restoration. Repent.
Ka tuba.
The moment you repent, the way you feel fulfilled
Da zaran ka tuba, yadda za ka ji ya isa ma a gare ka.
is even okay for you. I want you to bow down your head anyway.
Sunkuyar da kai ka fara yin addu'a duk inda kake.
I begin to plead for God's mercy.
Fara.